Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.
Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai suna Biki Bidiri, wanda tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 garkuwar al'umma take kawo muku domin faranta muku wajen sanya muku taron shagalin biki ga mai buƙata. Don ɗaukar nauyin shirin a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, Twitter Eagle 24 TV, TikTok Eagle 24 TV NG, sai kuma shafinmu na Facebook Eagle Radio and TV, da kuma layinmu na WhatsApp 09012549326. A yau wannan fili zai kawo muku yadda ta kasance a wajen ɗaurin auren Abdulaziz Ya'u, wanda aka tashi tun daga nan Kano aka tafi zuwa can garin Sabon Garin Gulu, gidan iyayen amarya, domin ɗaura auren. Sai ku biyo mu don ganin yadda ta kasance a wajen ɗaurin auren. Wayannan motoci dukkaninsu waɗanda suka samu halarta zuwa ɗaurin auren ne. Kowace mota ta yi cikar kwari da al'umma a cikinta domin shaida ɗaurin auren. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Isar mu garin ke da wuya, inda ayarin abokan ango suka yi sansani domin yada zango a ƙarƙashin wata bishiya. Duk da haka, wayannan abokan ango ne, yayyansa, ƙannansa da kuma 'yan uwa da abokan arziki, inda suke nuna murnar su gami da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aure sunnar ma'aiki, amarya ki riƙe ango da ƙauna ba iyaka.
Aure sunnar ma'aiki, amarya ki riƙe ango da ƙauna ba iyaka.
Farko Allah buwayi, tabaraka sarki buwayi, sannan manzo masoyi, habibi ɗaha masoyi, bautar Allah yake yi, ahalinsa su ma suna yi, sahabbai.
Wannan guri da kuke gani shine soron da aka keɓance domin tantance kuɗin sadakin auren, a inda waliyan amarya da na ango
su ma suna yi, ƙaunar manzo suke yi, saba masa ba sa nufin yi a'a.
Daga bisani aka fito zuwa filin ɗaurin aure kamar yadda kuke gani.
Ango. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Abdulaziz shine.
To, Abdulaziz.
Ni ne wakilin Fatima.
Fatima take.
An je da abin da za a yi an gama bisa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni da alim da amincewa ta Na danka masa amana, zai kuma danka Abdulaziz.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Sun ba da kuɗi sadaki 100,000.
Gaskiya ne. To, madalla, Allah sanya alkhairi. Abdulaziz yake ko? Madalla. Ne ka ne salatan Allah 10.
Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Salati 10 ga Annabi.
Salati 10.
Fatiha da Alam Nashraha, Allah ya ba abin albarka, Allah ta. Alhamdulillahi rabbil arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa, nasir al-haqqi bil haqqi الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره داره العظيمة. Ya jama'a, za a ɗaura auren Fatima da Abdul Aziz da abu sa so, abu sa sunna, abu sa sadaki naira 100,000 sun ba amiya. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله على من لا نبي بعده. الله حق، محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم حق. يا الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، فقد فاز فوزا عظيما، فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إذا أكلني فلان من كان موكلة فلان بفلان عقدت النكاح هذه على صداقها كذا نقل وكذا إلى أجل على بركة الله تعالى وسنة النبي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. زوجه إياها. Karɓa mata. Ka masa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Ashhadu ya jama'atul muslimina. اللهم اجعل بركة بينهما ولدا صالحا ورزقا واسعا مباركا. اللهم ارحم جماعة المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alam nashrah, Allah ya sa mu albarka, Allah ya sa. Ayatul Kursi, Allah ya fitina, Allah
Aure sunnar ma'aiki, amarya ki riƙe ango da ƙauna ba iyaka.
Aure sunnar ma'aiki, amarya ki riƙe ango da ƙauna ba iyaka.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Farko Allah buwayi, tabaraka sarki buwayi, sannan manzo masoyi, habibi Ɗaha masoyi, bautar Allah yake yi, ahalinsa su ma suna yi, sahabbai su ma suna yi, ƙaunar manzo suke yi, saɓa masa ba sa nufin yi, biyayya kawai suke yi, koyi fa da manzo suke yi sun ba.
عليه وسلم.
Barka. Wanda suka haɗa wannan auren lafiya. Lafiya. Kowa da alkhairi. Duk magabatan mu da suka riga mu gaskiya, Allah gafarta mu.
Amin. Amin.
Qul
huwallahu kafa uku.
الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Duka marasa lafiya mu gida, asibiti da ƙauye, maza da mata, yara da manya, Allah ba su lafiya.
Amin.
Allah ba su lafiya.
Amin.
Allah ka musu lafiya. Amin. Ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin.
Allah ka ba mu damana albarka.
Amin.
Allah ka ba mu ruwan wanda za mu iya duna.
Amin.
Shayar da mu.
Amin.
Shayar da mu.
Amin.
Shayar da mu.
Amin.
Allah muna albarka, ba mu cika da imani.
Amin.
Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah haɗa mu da Allah salama. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين برحمتك.
To, abin da malaman nan suka roƙa, Allah biya mana buƙata.
Amin.
Allah tabbatar da alheri. Allah ba su zama lafiya. Wanda duk zo gurin Allah mai da shi gida lafiya. Wanda duk suka yi sa kai, Allah saka mu da alheri. اللهم اجعلني من نور فرجا ورون عاقبة خيرا. وبالخير يا فتاح وتحفظ إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة. أولئك أصحاب الجنة. أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
إذا
إذا جاء النصر الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان. Amin, alaikum salam. To, to, Allah ya الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح.
Amin.
Bayan kammala ɗaurin auren, mun ji ta bakin iyayen ango.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله ومن مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير. Allah, muna godiya a gare ka da ka kawo mu wannan rana na wannan lokaci da ka azurta mu da aure na ɗanmu. Allah, mun gode maka. Allah, ka sa abokan arziki ne da shi da amaryar da aka aura. Duk wani sharri da yake ciki, Allah ka kautar da shi, ka sanya alkhairi a ciki. Allah ka sa a ce gwara da aka yi. Ya Allah, ka ba su ladan ikon wannan ibada da za su yi. Nasiha gare su gaba ɗaya. Shi aure kar a ɗauke shi cewar jin daɗi ne. A'a, ibada ce. Saboda ku duk wani abu da zai faru game da ma'aurata, to su yi haƙuri.
Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gadan masa da haƙuri, to an ce duk wanda Allah ya azurta shi da haƙuri, to fa ya ba shi komai. Saboda haka su yi haƙuri, su yi ibada. Ba yanda za a yi a ce an haɗu ba a samu saɓani a tsakanin juna ba. Amma ita harka aure ta fi komai girma. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aure ya fi shi, wanda aka halicci duniya da lahira domin sa. Saboda ta hanyar aure aka same shi. Saboda wanda duk bai girmama aure ba, to yana cikin matsala. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi ibada. Duk inda ka ga an yi aure, to ba a yi shi don ya mutu ba. Mutuwar aure ba shi ne maslaha a wajen samun zaman lafiyar ma'aurata ba. A zauna a duba a gani wane ne yake da matsala idan ta auku, don dole za ta auku. A duba a gani wane ne yake da matsala daga ciki, tunda yana da waɗanda suka fi shi, suna da na gaba da shi, to su zauna su nuna masa. Sakin aure ba shi ne ibada ba. Mafi galibin ma'aurata yanzu, musamman matasa, akwai baƙin ciki, sai ka ga an yi hidima, an yi aure, iyaye sun yi wahala, su kansu sun yi wahala, amma ba a je ko ina ba, sai ka ga aure ya soma samun tangarɗa. Ka rasa dalilin ko daga ina ne. Wannan abu yana ɓata wa dukkan musulmi rai. Saboda haka a kiyaye, iyaye su kiyaye, ma'aurata su kiyaye. Allah tabbatar da alkhairi. Ina fatan Allah ya sa ga da kai. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Su ma abokan ango ba mu bar su a baya ba, domin kuwa sun miƙa saƙon murnarsu gami da fatan alkhairi.
Mantawa da ita ba. Ganin yadda muka yo gangami da mu da abokanmu da 'yan uwanmu da danginmu, muka zo har wannan gari domin shaida murna da farin ciki na wannan ɗaurin aure. Kuma gashi alhamdulillah an ɗaura, kowa yana cikin farin ciki tsakanin mu abokan ango da dangin ango da dangin amarya. Alhamdulillah.
Wani fatan alkhairi za ka yi duba da abokai suka goya baya aka zo wannan ɗaura aure an cika a wannan guri?
Ai ya zama wajibi a yi fatan alkhairi, saboda wannan abu abu ne wanda dukkan yawancin abokanmu sun shiga daga ciki. Yanzu kuma akwai waɗanda suna kan layi da yawa. To kaga ko abu ne wanda dole mu yi addu'a Allah ya hore wa kowa, ya ba wa kowa ikon shiga cikin wannan yanayi.
Alaikum, sunana Shamsu, ni yaya ne ga wannan ango, kuma ina farin ciki ga wannan rana da wannan lokaci da Allah ya nuna mana. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya hore kuma yadda za a yi. Muna godiya ga dukkan mutane waɗanda suka halarci wannan guri, sannan mune musu fatan alkhairi. Wanda ya yi, Allah ya ba shi yadda zai yi, wanda kuma bai ba, Allah ya hore masa shi ma yadda zai yi. Allah ya nuna mana lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullah. Suna na Rislan M. Muhammad. Hakika na yi farin ciki, musamman ganin yadda 'yan uwa da abokan arziki suka jure wa wannan tafiya har muka iso wannan gari mai albarka domin karɓa masa auren wannan baiwa Allah. Da haka ina mushi fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya ba su lafiya da zama lafiya. Allah ya sa yin na Allah ne. Allah ya kare su daga dukkan wasu fitintunu. Allah ya bayyana musu da alkhairi. Allah ya ba su zuriya ɗayyiba. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya zo lafiya, kuma yadda muka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. A matsayina na yayan ango, ina farin ciki sosai sosai da wannan rana da aka sa lokaci, har Allah ya nuna mana wannan lokaci muka zo cikin ƙoshin lafiya. Kowa yana walwala, yana farin ciki, sai dai mu ce Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah kuma ya sa musu albarka, Allah kuma ya ba su zaman lafiya.
Sai dai ba a ji sunanka ba.
Sunana Nuruddin.
Ba tare da kai akwai wani yaro?
Shi ma ƙanin ango ne, duk muna tare da su. Shi ma sunan, gashi sunansa, faɗa min sunanka. Sultan ne. Sunansa Sultan. Gashi muna tare da ƙanin ango Sultan. Gaba ɗaya mun shigo dai cikin ƙoshin lafiya, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya kawo mu wannan rana. Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi wannan biki na Fatima da Abdullahi ko? To Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki.
Kawo zaman lafiya.
To muna murna ga Ubangiji, godiya.
Kira Faiza.
Allah da wannan harka ta haɗa mu ta ɗaurin auren Fatima. Ubangiji Allah ya sa haka ce ta fi alkhairi. Allah ya sa abokin arziki.
Alaikum, ni ce babba antin Fatima.
Allah ya kawo mu wannan rana ta ɗaurin aurenta da ita tare da Abdullahi. Ubangiji inda muka haɗu gabaki ɗayan mu, dangin uwa da na uba, Allah ya mai da
Sunana Muhammad Isaac Muhammad, amma ana ce min Starboy, da shi aka fi sani.
Me za ka bayyana da game da wannan ɗaurin aure na abokinka, ɗan uwanka, ƙaninka?
To, wannan ɗaurin aure ba abin da za mu ce sai dai mu ce to murnan ma ta yi yawa ma, na ma rasa ma ya zan misalta abin gaskiya. Mune wa Allah godiya, kuma Allah da Allah ya kawo mu wannan lokaci, kuma Allah ya kawo namu na yan baya, kuma Allah ya kai kowa gida lafiya, kuma da Allah a daina guje-guje idan an tafi. Allah sanya.
Sunana Najib Aliyu, ni a Sharaɗa nake. Muna miƙa saƙon godiya da wanda suka halarci taron nan, muna musu fatan alkhairi, kuma sannan muna yi fatan kowa ya koma gida lafiya. Aure kuma da aka yi shi, Allah ya ba su zaman lafiya, ya tabbatar da alkhairi a ciki. Wannan shine abin da sannan kuma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta bikin ƙani kuma ɗan uwanmu. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Sunana Aminu Umar Sharaɗa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Masha Allah, ma'assalam.
Assalamu alaikum. Sunana Nuruddin Abdullahi Abubakar MDB Madobi. Mun zo gurin ɗaurin auren Abdulaziz. Muna fatan Allah ba su zaman lafiya, Allah tabbatar da alkhairi. Duk wata masifa da ke ciki Allah ya kare, Allah ya ba su zuri'a ta gari ba. Alhamdulillah, masha Allah.
Ko da guda ɗaya ce.
Na'am.
Shawara zaka ba ango ko da
A shawarar ba ango shine tsaye ya kula, ya san kuma me tsakanin shi da matarsa, hakkinta a kansa, ita ma ya san me hakkinta akan matarsa. Sannan ya kula ya tsoron Allah. Tsoron Allah na cikin abin da yake buƙata a cikin aure.
Kamar yadda kuke gani nan dai, abokan ango ne gami da abokan arziki suke ta nuna farin cikinsu a yayin gudanar da ɗaurin auren.
Wato ina cikin farin ciki gaskiya mara misaltuwa, sakamakon daɗewa da aka yi ba aure a gida ba. To wannan zuwan auren da ya gaskiya ina cikin farin ciki sosai akan wannan taro da ake gabatarwa yanzu. Haka zalika yanzu ma haka an daura aure, ina cikin farin ciki sosai. Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin wannan aure, Allah ya ba su zaman lafiya da zuri'a ta gari da zuri'a ba. Ina farin ciki sosai.
Ya ka ji da al'umma suka goya baya aka zo ɗaurin auren daga wurare daban?
Gaskiya na yi farin ciki sosai akan mutane da suka halarci wannan ɗaurin aure. Na yi farin ciki sosai gaskiya. An nuna goyon baya, an nuna mutunci sosai akan haka.
Kamar yadda kuke gani wannan
Da zaka bayyana godiya ga Allah subhanahu wa
tare da amaryarsa.
Ok, ina godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mun wannan rana a matsayin rana ce wadda take cikin farin ciki na a rayuwata. Ina gode Allah sosai sosai. Ba zan taɓa manta da wannan rana ba. Na gode wa Allah.
To ga yan uwa da abokan arziki sun goya baya, an zo wannan gari, an bar komai an zo an goya maka baya. Za ka miƙa godiya ka?
Ina miƙa saƙon godiya a gare su, ina godiya sosai, an nuna mun one love, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Kowa Allah ya mai da shi gida lafiya.
Assalamu alaikum. A matsayina na yaya a gurin ango, ina fatan Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, ya ba da zaman lafiya, ya ba ta ikon yi masa biyayya, ya ba shi ikon sauke duk wani nauyi da yake a kan shi. Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, Allah ya sa albarka.
Na gode sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A matsayina na yayan ango, ina yi musu fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya zaunar da su lafiya. Allah Ubangiji ya ba da zuri'a na gari, Allah ya ba da zuri'a ɗayi ba, Allah ya sa albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. A matsayina na aminin ango, ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan lokaci, sannan ina fatan Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya kawo na 'yan baya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum. A matsayina na ƙanin ango, ina wa ango fatan Allah sanya alkhairi, Allah ya bashi damar wannan riƙe wannan amana da Allah ya bashi, Allah ya sanya alkhairi, ya kawo zuri'a tayyiba.
A matsayina na wakilin Isa, ango, Allah ya sanya alkhairi. Oh, yawa. Ina ango, Allah ya sanya alkhairi, ƴan uwa da abokan arzikin da suka zo, Allah mai da su gida lafiya.
A yayin gudanar da ɗaurin auren, an gudanar da wasan mota, daga bisani aka yi ayari domin dawowa gida. Wayannan motoci dukkaninsu waɗanda suka samu halarta zuwa ɗaurin auren ne. Kowace mota ta yi cikar kwari da al'umma a cikinta domin shaida ɗaurin auren. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi, da kuma fatan kowa ya koma gida lafiya. A nan muka kawo ƙarshen Wannan shiri mai suna Biki Bidiri, wanda ke zuwa muku daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24, garkuwar al'umma, tare da ni Labaran Isa Sharaɗa. Ga mai neman buƙatar a yi masa shirin, sai ya tuntuɓe mu a kan lambar waya 07037858188 ko kuma 09029495060 ko kuma ya taso kafa.
Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24, garkuwar al'umma.